Wani shugaban Hausawa da ke jihar Oyo a kudu maso yammacin Najeriya ya tabbatar da cewa mutum 10 ne suka mutu sakamakon hare-haren da wasu ɓata garin Yarabawa suka kai wa Hausawa. Lamarin ya faru ne bayan mutuwar wani Bayarabe a kasuwar Shasha sakamakon hatsaniyar da ta ɓarke tsakanin wani Bahaushe mai turin baro da wata Bayarabiya mai shago a kasuwar a ranar Alhamis. Wani ganau ya ce Bahaushen wanda ke tura baron tumatir ya faɗi a gaban shagon matar, abin da ya sa tumatirin matar ya zube. Haka ne ya sa matar ta ce dole ya tsince dukkan tumatirin, lamarin da ya kai ga rikicin da ya yi sanadin mutuwar wani Bayarabe. Daga nan ne wasu 'yan banga na ƙabilar Yarabawa suka far mana sakamakon hatsaniyar a kasuwar Shasha, a cewar wani mutum da ke samun mafaka bayan rikicin, inda ya ƙara da cewa lamarin ya yi sanadin mutuwar wani ɗan uwar matar, shi ya sa Yarabawa suka fantsama lungu da saƙo suna kai wa Hausawa hari. Sai dai shugaban Hausawan kasuwar Shasha Alhaji Usman Idris Yako ya shaidawa BBC cewa kawo yanzu ya tabbatar da mutuwar Hausawa 10, inda ya ƙara da cewa a halin da ake ciki yanzu akwai gawarwakin mutum bakwai Hausawa da aka kawo ofishin 'yan sanda, sai dai kuma mutum biyu da ke wani gida da ba a ɗauko gawarwakinsu ba. Kazalika yanzu aka zo min da bayanin cewa akwai gawar wani Bahaushe da aka gano yashe a kan titi, in ji shi. Sai dai ya ce an kwantar da 'yan uwanmu Hausawa fiye da 100 a asibitoci daban-daban yayin da ɗaruruwa ke neman mafaka a wuraren 'yan uwa. Wasu kuma sun gudu Lagos, wasu ma sun koma Arewa. Lamarin ya yi matuƙar munin gaske, in ji shi. Amma akwai wani guda ɗaya wanda ake cewa Rabi'u, ɗaya daga cikin mutanen da ke neman mafaka a gidan sarkin Hausawan Shasha, Malam Haruna Mai Yasin, ya shaidawa BBC cewa an kashe Hausawa kusan 20 a rikicin, inda ya ƙara da cewa bayan aukuwar lamarin na kasuwar Shasha a ranar Alhamis da yamma, labari ya ishi 'yan bangan Yarabawa cewa Bahaushe ya kashe ɗan uwansu, shi ya sa suka riƙa shiga gida-gida inda Hausawa suke da zama suna kai musu hari. Mutanen riƙe da bindigogin da aka yi da ɗan Boris sun fito daga yankunan irin su Bodija, Mokola duka a ƙaramar hukumar Akinyele, sun ƙona shaguna sama da 250 a kasuwar Shasha, wasu ma na 'yan uwansu ne Yarabawa. Kazalika sun riƙa tare hanya suna kashe Hausawa, in ji shi. Rabi'u ya ce abokansa biyu 'yan asalin Kano da Sokoto suna cikin waɗanda aka kashe, abin da ya sa shi da wasu mutane suka ruga gidan sarkin Shasha domin neman mafaka. Ya ƙara da cewa wallahi mu nan da ke gidan sarkin mun kusa kaiwa mu 400, muna tsoron kada a kashe mu, shi ya sa muka gudo nan, domin tun da lamarin ya faru hukumomin tsaro ba su ɗauki matakin da ya dace ba, in ji shi. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar ta ce a iya saninta mutum ɗaya ne ya mutu a hatsaniyar. Kakakin rundunar Olugbenga Fadeyi ya shaidawa BBC cewa duk waɗanda ya ce muku fiye da mutum ɗaya ya mutu ƙarya yake yi, in ji sa.